Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Hajiya, tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi sai ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka ɗora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta sama, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min? Shi ya gina min?
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawar ka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki mun addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana siyan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi so 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shi lungun nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
Don a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Arzikin da ba kura sadan sadan gwangwan duka ta mace. SG, PSG, PSG uban gwangwan namu ne. Abokin sadan firiji namu ne. Ogan ɓoye. Mai matasa ogan ɓoye namu ne. Mun yaba da gyaran harkar tamu. Alhaji Sabo ɗan gwangwan namu ne. Ya san kima ta gwangwan namu ne. Alhaji.
Ni ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Inda munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun, a yi mun.
Musa, Musa, Musa ɗan malam.
Ah, ashe kai ne? To ai gidan ba bakonka ba ne, ai da ka shiga ciki.
Na sani ba gidan na zo ba, kai nake nema, shi yasa nace ayi sallama da kai.
To lafiya dai ko?
Musa, lafiya kenan.
Ta.
Ah, da Allah wata tambaya dama nake da ita a gurinka.
To bismillah.
Kuma kai kadai ne zaka ba mu amsar tambayar tawa.
To.
An ce an ganka ka je gidanmu. Shine nake so na ji da Allah me ya kai ka gidanmu, da wace niyyar ka je ne? Abin da ya kani kenan.
Abin da ya kai ni gidanku, a yadda muke da kai, ai gidanku ba bakona ba ne, ni ma gidan ku ba zai zama bakona ba. Na je in gaida hajiyarku ne ai.
Masha Allah. Gaisuwa ce dai kamar da nake zuwa na gaishe da mamanka ko?
To bayan gaisuwa kuma dai ai akwai roƙon iri kuma. Bayan gaisuwa kuma na nuna mata cewa ina ciki. Kuma ta gamsu da maganganuna, ta ji daɗi. Abin ya bani sha'awa fiye da yadda baka tunani. A yadda na zo mata, ka san ni da zance. In dai zan je gun mace in fara mata zance, in mata kisisina, in mata shagwaba, ka san ni. Na nuna mata na ce to hajiya, a gaskiya fi sabilillahi zaman haka bai da daɗi gani. Ta ce a'a kamar ya kawai daga can da ta ji zance.
Kaga? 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 Ka fita daga idona. Zan maganin ka, ka fita daga idona. Zan kar ka. Ni ba Ismail bane. Ni ba Ismail bane. Ka fahimce ni? Ni ba Ismaila bane. Zan ƙarshe ka. Mahaifiyata ba sa'ar ka bace.
To ai sai ka je ka samu baba ka gaya mata.
Ina gaya maka,
Ka gaya mata ka ce to.
Ka bi na hankali.
In daina ta daina kula ni.
Ai na riga ki makogoron nan naka zan iya kai ka inda ba za ka.
Wallahi baba ku tana so na. Kuma ina ƙaunarta, ko za ka kashe ni. Ina son baba ku tana so na. Kuma wallahi wannan abin da kai min ya janyo ma yanzu na fara son baba ku. Wallahi kuma ka bar nan ƙofar gidan. Ka bar nan ƙofar gidan. Get out my place. Ka bar ƙofar nan gidan na gaya ma.
Wannan samfoti ne na zo maka.
Ta.
Ka san abin da ake cewa trailer?
Ta.
This is just a trailer.
Ta.
The full film, full movie yana gaba. Idan ka kuskura ka je ka kuma zuwa gurin mahaifiyata da sunan ka je zance, ina mai tabbatar maka da cewa sai ka gane cewa kirarin da ake maka Musa dan malam ka ki halin malam ko, to zan nuna maka cewa ni Hamisu na fi ka gangan, na fi ka hauka, na fi ka balaja'u, domin zan aika ka kiyama in ya so a daure ni.
Ta, mu je mu zuba da kai.
Kana wani ihun gida, kana wani abun nan, ina gidan yake?
Mu zuba da kai.
Gidan da sai da aka raba aka biya bashi aka ba ku raban ku.
To Hamisu tanka, mu zuba ni da kai, ƙarya kake.
Ni shi nake gaya maka dai, ina nuna maka samfoci na zo na maka, kana wani ihun ban maka ƙofa gida, na gidan yake? Gida da shekara 15 kyakkyawan siminti babu, sai da mijin mahaifiyar da kake zagi kake ci masa mutunci ya zo ya rufa muku asiri ya muku wannan.
Kai ma in na zo auren ta insha Allah zan muku fenti, kuma ai ba kai. Kai na lotse, na iya wa mace zance, in na je na zance na soyayya, na iya wa mace zance, na iya wa mace soyayya.
Mara kunyan ƙarya. Na fi ka rashin mutunci. Za kai ma mahaifiyarka tana ciki, da yau sai dai ka tsolla ko ta sama ka fito, da rufe gidan zan yi. Ɗan iskan ƙarya kawai.
Dama abin da ya sa na tara ku, ina so mu fahimci juna tsakanin ni da ku. Ba wani abu ne ya sa na tara ku ba, saboda kan maganar nan ta fito ba ku ji a bakina ba, ku ji a duniya. Musa ɗan malam ne ya zo da maganar cewa yana so ya aure ni.
Eh?
Eh.
Mama, tatsuniya kike dan Allah ko da gaske?
Tatsuniya? Ina maka wasa ne? Magana ce ta magana aure. A'a.
Musa dan malam mama.
To haramun ne? Ai na gani ba haramun zan aikata ba.
Ina barin halakku don kunya, abokinmu ne fa Musa dan malam.
A'a. To ya haramta in aure shi? Abin da ba haramun ba ai baka da damar da zaka ce kar ai. Saboda haka ni yanzu tunda ya fito ya ce yana so na, zai aure ni, zai rufa min asiri kuma zai rufa muku asiri, kawai magana ce dama kawai dan in sanar da ku, dan ba dole ne in sanar da ku ba, bai kamata ku ji a waje ba.
Kike ji mama, ina gyatsa ba ulsa ta tana nema ta tashi.
Allah ya sawaƙe, ba na ce ta tashi ba, aure kuma ba fashi.
Ai. Aguwan ma.
Mama, dan girman Allah, idan tsokanan mu kike yi ko kin ji muna afa da shi a cikin gari. Mama, kin san ko me yake faruwa? Hajiya Baba Ismail fa yaje yake so.
To me? Menene? Ai Allah ya halatta masa ya auri mata huɗu. In ya aure ta, ya aure ni laifi ne?
Kuma ya haurasa waɗanda zai aura a Islamic kallin ɗin ma inda Allah ya halarta sai iyayenmu. Ya ɗauko mahaifiyar Ismail, ya ɗauko mahaifiyata, ya haɗa su kishiyoyi. Ko mu je mu durƙusa uwarsa mu ce ina wuni baba?
A'a. To shikenan. Ni dai ba fashi. Aure sai na yi. Aure sai na yi ba fashi. Dukkan ku ba wanda ya isa ya hana ni aure. Saboda haka ku yi ta yi.
Mama, tsaya ki ji, dan Allah na roƙon alfarma. Me zai hana ki kama hannunki ki shaƙe ni da wuyanki in mutu in ga wannan huta da wannan bakin cikin?
Ka taɓa jin an ce na yi kisa?
To mama, yanzu wannan ai kamar kisan ne.
To baka isa ka hana ni aure ba.
Gaskiya mama, in kika mana haka, maganar Allah ba a mana adalci ba. Haukan Musa dan malam har ya wuce cikin gari ya tsallako cikin gidanmu. Ni na rantse da girman Allah, in ya ce abin da yake a gari zai zo ya a gidanmu, wala ba za ta bai kyau ba. Ka ji fa wani zance yaya, wai Musa dan malam. A ba mama. Ai ko ni ba ya zo ya gaya wannan maganan ba bare yake.
Ga neman hanya ƴar uwa.
To Allah mama, za mu iya batar da shi. Wallahi in dai ya ce zai haɗa hanya akan wannan abun, Allah zai bayani.
Ina tare da
Aba ina.
Saboda ke kika haife ni.
Wai Musa dan malam.
A'a. Saboda ke kika haife ni ba ni na haife ki ba. Ke kika haife ni ba ni na haife ki ba.
Ai ba na gaya mata.
Bari in zo ke in batar da ke kafin ki batar min da.
Mama, me Musa yake?
Ban sani ba, ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati. Mama, kin kashe ni a zaune. Ismaila kuma me zan ce maka in ka kawo kuka ka gaya min ya zo ya je zawarci gun mahaifiyarka, ni kuma yanzu wa zan je in ga ya zo ya nazar zawarci gurin mahaifiyata? Tashin hankali. Kai. Mama. Mama. Ni dai yau dan Allah dan Annabi magana nake so yi. Alfarma na zo nema a gurinki.
To.
Yawwa. Alfarma kuma ba ta wani abu ne illa magana ki ta ɗan malam. Ya kamata mama, dan Allah ki duba wannan lamari. Musan nan da izo ya zo miki da maganar wai zai aure ki. Mama, tun farko ya kamata ma bai kamata a ce ma kin saurari Musa.
To.
Dalili shine kin san wane ne Musa. Musa ba wata tsiya ba ne a garin nan. Musa mutum ne da bai san darajar kansa ba balle ya san darajar wani. Musa ƙwaƙƙwaran karatu bai tsaya ya yi ba balle a ce Musa zai samu aiki ko da na masinja ne a makaranta balle a bashi aiki. Musa bai da jari balle a ce kasuwanci yake. Musa bai da jarin da ko tattasai da tumatir bai da shi da zai sayar a unguwa. Musa yawo ya iya kawai haɗa babba cikin ƙarami, ya haɗa gurmi, ya yi can ya yi can. Musa gurin zama Musa ba shi da shi. Yanzu nan Musa ki ce masa Musa ya fito ya auren nan. Musa ba shi kuɗin da zai siyo ya ce ga kuɗin aure balle ya ba da sadaki. In ma an ce an yafe masa Musa an yi auren nan, mama, Musa ina zai kai ki? Ke dai kin san gidan su Musa mama, inda kika san zuciyar talaka kuntace haka gidan nan yake. Gidan nan na Musa tun da mahaifinsu ya mutu aka raba gado, shi kansa mahaifinsa kin san mutum ne mai aure aure. Aka daddatsa gidan nan kusfa kusfa, yan uba akwai wanda aka datsa aka biya wa mahaifinsa bashi aka siyar. Yanzu ɗakin babarsa fa ɗaki ne ciki da falo, amma ban ɗakinmu na gidan nan ya fi girman falon nasu. To kin gani tun da aka zo Musa suke zaune a gidan nan ƙwaƙwaran fenti babu, ba a samu an yi ba, sai da Allah ya fito mata da mutumin nan ya gane matan nan tana da mutunci, ita matan da dai ka haifi ɗa ba ka haifi halinta ba, Allah ya bata miji na gari. Shine da ya aure ta, da ya gade shi a gidan zai zauna, yana da ɗan rufin asirinsa, yana sai da gwanjo a kasuwar Ƙofar Wambai, ya samu ya zo yi wa gidan nan feshi, shine fa aka zauna a ciki. Mama, shi kansa Musa ki je ki ga ɗakinsa yanzu aka je aka ce miki nan ne ɗakin Musa, ba za ki yi mamaki ba. Inda kika san ɗakin da ake kiwon zomaye a gida haka ɗakin Musa yake. To mama, ina zai saki? Mama dai ke kin sani wannan daidai gwargwado Allah ya hore wa mahaifinmu wannan gidan, gashi nan naki ne. Muna da wani har ƙasa falon, muna da wasu gidajen, muna da gidajen haya. To mama, dan Allah guga ba ta tsira ba, ai ta tsiran abin nan ko ki samu daidai da ke mama, ba wai Musa ba, ki samu mai shimfiɗe ɗan gida inda zai ajiye mana ke ki ji daɗin rayuwarki.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani, in aka sha ba a warke ba, to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya, wato wajena, suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, he su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa, suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV, komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi, namiji ko mace, komun yawancin shekarunsa, idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu, muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Apo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Kin gani? Tun da muka taso da ke da baba kun koya mana mu alheri ba tare da mun faɗa ba. Amma da in na tona miki, kin san wani zubin abinda uwar Musa dan malam za ta ci mu muke kai mata, ni da Isma'ila mu muke taimaka mata. Musa bai iya sayan uwarsa maganin Panadol in tana ciwo na ciwon kai ya bata ba. Ina Musa kuma zai zo ya ce abin nan. Ko mama?
Yaro man kare. Ga man kaza kai. To ai wannan abin duk da kake faɗa hasada ce.
Hasada.
Hasada ce mana.
Ba zan hasada.
Musa kake wa haddasa hasada. Yanzu duk ka san da wannan al'amarin da ake ciki yana matsayin abokinku.
Ba ku taru kun tallafa masa ba, kun taimake shi, ko da da zakar da muke fitarwa ka bashi, ita ma wani shekarar sa fitar.
Mama, amma ke na gaya miki yanzu ba ki gaishe na hawa wani mashin ba? Mu da Ismail muka sai masa.
To.
Mun ke ne yanzu nan fa na gaya miki, ke kuka koya mana kan mu ringa tona in yi wa mutum. Mama, yanzu mu ce muna tona muna gaya miki mun masa, ai ba za ki ji daɗi ba, za ki mun faɗa.
Kyautatawar taku ta yi kaɗan. Da kun kyautata masa fiye da haka, ƙila da ya fi haka. Wato ba ku san zai zo ya ce yana so na ba ko? Shi yasa. To ai da baka taso da sigar haka ba, da wani abu ka shigo, yanzu kuma na tabbatar hassada ce ta shigo ciki. Kuma wallahi ban san ka da hassada ba. Ine maka nasiha. Hassada cin ayyukanka take yi na alkhairi. Saboda haka ni Musa na ji na gani, zan kuma aure shi. Idan bai siya uwarsa magani ba in ba ta da lafiya, ni ya siya mun. In bai siya mun ba, sai ku haɗu ku siya mana da ni da uwarsa. Ƙila ta sanadin aure na shi ma zai shiryu. Abin da baya yi ya zo ya riƙa wa uwarsa, ai ba laifi ba ne. Ni fa wannan abin ba fa haramun zan aikata ba. Ni da haramun zan aikata wannan nasihar da kake ta yi, kake ta yi, kake ta yi, da wa'azi ka yi ka shiga yi. Amma ban taɓa ganin ɗaya ne uwarsa bakin ciki ba wallahi sai kai. Ban taɓa gani ba. Don haka daga yau, daga yau ba shawara na baka ba, umarni ne. Daga yau sai yau kaka ƙara samun baki a harka aure na. Aure kamar nayi na gama, baka isa ka hana ni ba. Saboda ni na haife ka ba kai ka haife ni ba. Shekara ta nawa ba auren? Eh? Wajen shekara 17 bayan da aure, yanzu ya taimake ni ya ce zai zo ya aure ni, shine kuke mun bakin ciki, kuke mun hasada?
Yanzu dai kenan mu mama kin fi son Musa da ni.
Eh, aure ne.
Kin fi son Musa.
Matsayinsa daban?
Mama, tambaya ni nake so ne. Yanzu kina nufin kin fi son Musa da ni? A'a, ki mama kin fi son Musa da ni.
Eh to na fi son shi gaskiya. Saboda ai aure ne. Kai ma dan aure ne. Yanzu da ba auren da ya za a haife ka? Eh?
Mama, barin gari ya kama ni, ko kuma a raba gado ki ɗauki naki in ɗauki nawa in siyar in kama gaba na in bakki da ke da Musa.
A to ai an daɗe da rabawa. Me kake jira? An daɗe da rabawa. In dai akan aure ne, in dai akan aure ne, wallahi je ka za ka dawo.
Ba inda zan dawo, in dai zaki auri Musa, tunda kuma kin zaɓi Musa ɗan malam a kaina, to wataƙila gwaran ban miki gari.
Je ka, za ka dawo.
Wallahi ƙawata ina cikin matsala.
Me ya faru?
Bari kawai. Wallahi kin san wai Musa ɗan malam duk matan garin nan wai ya rasa inda zai je ya nemi aure, wai sai ya faɗo cikin gidan nan ya ce yana son mamanmu.
To yanzu me yaya Hamisu ya ce?
Yaya musu, ke ma kin san yaya musu ba zai ɗau wannan abun ba. Shi kansa bai yarda da wannan abun ba. Ba za mu taɓa yarda ba, na rantse da girman Allah.
To alhamdulillah, anan za mu samu galaba abun. Amma kin san menene? Wannan abu damuwar ba taki kaɗai ba ce, har da ni a ciki. Amma ina da shawarar matsoki ce.
Gaskiya ne, hakan yayi sosai.
Ai yayi ko?
Yayi sosai, na gode sosai da gudunmawarki.
Kenan ai ba matsala.
Insha Allah hakan za a yi.
Kar ki samu damuwa.
Ba fa zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. A wane dalili? Wace hujja? Ya mai da iyayenmu ta maula kenan, ya buga nan ya buga nan? Ya je can yana son mahaifiyar abokinmu, sannan dan rashin mutunci da rashin kunya da rashin bai san darajar iyaye ba ya tsallako kan kuma ta mahaifiyar. Ana ga yaƙi yana ga ƙura, ana ruwa ya ci makaɗi yana ganga ta jiƙe. A wani dalili saboda girman Allah mama?
Dan Allah Hamisu ka yi haƙuri. Insha Allah wannan karin da gaggawa zan ɗauki mataki. Saboda na san kana mutunta ni kana girmama ni, ba zan taɓa bari ranka ya ɓaci ba akan wannan abin. Ka yi haƙuri.
Abin da ciwo. Abin anya ba za mu kai Musa ɗan malam asibitin mahaukata ba?
Da za ku taimaka ma ai da yayi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To magana ta Allah mama. Magana ta Allah. Magana ta Allah. Magana ta domin Allah. Ki jawo Musa kunni. Tun kafin mu zo a shiga inda ranka ana labarin aboki ya kashe aboki. Tun kafin jaridu su buga labarin aboki ya kashe aboki. Domin ni ba zan ɗauki wannan cin kashin da Musa ɗan malam yake yi mana ba. Magana ta Allah ni dai na faɗa.
Domin ni ma zan iya nuna masa na fi shi hauka, na fi shi gangan, na fi shi ganganci, na fi shi rashin mutunci, kuma zan iya komawa ɗan shekara 7 in nuna masa na fi shi ƙuruciya. Ba zai yiwu ba.
Ka yi haƙuri Hamisu, na san duk ɓacin rai ne yasa ka faɗa haka. In Allah da kuma abin ba zai kai ga haka ba, in Allah ya yarda. Zan ɗau ƙwaƙƙwaran mataki wannan karan.
Ya dai kamata ma.
Ka yi haƙuri.
Wataƙila ƙyale shin da ake yi shi yasa yake abin nan.
Gaskiya.
Mun san ke kanki rashin mutuncin da yake miki, da yana ganin mutuncinki ba zai ringa yi miki rashin mutunci, yana mijinki rashin mutunci, yana waɗanda kika haifa rashin mutunci. Mun san cewa ba yadda Musa bai ba ya zubar da cikin da kika yi saboda baya son ki haihu. Duk mun san wannan labarin, muka kau da ido saboda ke ma mahaifiyar mu ce, kuma duk abin da ya shafe ki ya shafe mu, ba za mu so mu tona wa Musa asiri mu tona miki ba. Amma sai gashi Musa yanzu ɗatsa yana tsallan baɗake, yana tsallan rashin mutunci, ya dare gidanmu paps. Wai mahaifiyata wannan kalan yake so da saki, ba zan lamunta ba. Sai sa na zo na gaya miki kar mu zo kina cewa ban kyauta ba, wataƙila na kai ko kuma na aika yaronki inda ba zai fito ba, ni ma na shiga duniya ko shiga bakin duniya a je a kai ni a yanke min hukunci. To kafin a zo rai ya ɓaci, dan Allah dan annabi, shi yasa na zo mama na gaya miki ga halin da ake ciki.
Ka daina kuka dan Allah, ka gani ma abin ya dame ni. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ka ji. Yi haƙuri Hamisu ɗan albarka, ka yi haƙuri.
Ni zan koma, dama shi za na je ban zo in gaya
To shi kenan, ba komai, Allah ya maka albarka.
Na gode.
To ba komai, Allah ya maka albarka.
Na gode.
Ka yi haƙuri.
Yawwa. Yawwa, baba.
Salamu alaikum.
Awai, na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Muna nan lafiya.
Alhamdulillah.
Ya gida?
Lafiya lau.
Masha Allah.
Madalla.
Kawu, na zo, na zo, na zo, na zo, na zo, na zo, an ce ka je Falloni. Shi ya saka ɗazu da safe na fito sai wannan yake ce mu ai ya zo gurinka, sai na ce to alhamdulillah. Ba dai magana kowa ba ne kan maganar ɗan malanci.
Ɗan malam, ɗan malam.
Kashedi na zo in ƙara kawowa tunda na je gurin babarsa har yanzu abu bai canja zani ba. Wataƙila ita uwa ce ya rena ta. To amma wataƙila kai tunda namiji ne zai ɗan ji nauyinka in kai magana. Na tabbata wataƙila da ka zo ka tarar da labarin abubuwan da yake ta faruwa a unguwan nan. Musa yana mana ɗauki ɗaiɗai. Me ɗauki ɗaiɗai? Ya je abokinmu Ismail, ka san shi.
Eh, ƙwarai.
Musa ya rasa wadda zai soya da shi sai mahaifiyar Ismail. Ana ta ƙoƙarin yadda za a kashe wutan nan. Kawai sai Musa ya kuma cinno wata wutar da 'yan kwana-kwanan garin nan ba za su iya kashe ta ba. Kwarai kuwa, sai ya je kuma da tawa mahaifiyar zai soyayya. Saboda mu 'yan iska ne, ko kuma yana tunanin shi ya fi mu iya rashin mutunci? To, mun yi, mun yi, mun yi iya bakin ƙoƙarinmu akan Musa ya tsahirta ya haƙura. Wannan rashin mutuncin ya isa, ya ƙi ji. Na je na gaya wa mama, Musa ya ƙi ji. Na yi ni da shi, Musa ya ƙi ji. Na sa waɗanda za su iya yi masa, su yi masa magana, Musa ya ƙi ji. To zan zo in gaya maka, kai kuma kai ne na ƙarshe. Idan na gaya maka kawu, ka gaya wa Musa bai ji ba, to za a yi ta ta ƙare. Domin kuwa in ɗauki Musa in kai shi garin da bai zai dawo ba, in ya so ni ma a yi min duk abin da za a yi, idan za a saka ni a cikin batta a rufe a jefa ni cikin teku sai dai a yi, amma ba zan bari Musa ya min wannan rashin mutunci ya bar min faɗa abin faɗa a gari ba.
A'a.
Yawwa, kawu, shi yasa na zo na gaya maka, amma kai ne faɗan ƙarshe a gurina. Me faɗan ƙarshe? Ka san ko a fim zaka ga an ce da jarumi da boss ana haɗuwa a ƙarshe. To in na maka wannan magana, kai wa Musa magana bai ji ba, to za a zo faɗan ƙarshe, ko a ni ko a shi, ko Musa ya karni ko na kar Musa. Bari in fito maka keke da keke na gaya maka.
Yaro, ya haƙuri, ya haƙuri. Tunda har ka daraja ni, ka ɗebo jiki ka taho ka zo, ai na san ka ga ƙimata. Ka bar min wannan abu a hannuna, ni zan yi iyayi na. A yi haƙuri yaro.
Haƙurin kenan kawu. Mu muna san darajar iyayenmu.
Ba komai.
Amma Musa ba zai mai da iyayenmu ƙananan mata ba, ba zai mai da su abin kwatance a gari ba, ba zai mai da mu abin gulma da kinibibi a cikin gari ba.
A ce iyayenmu suna soyayya da abokinmu ƙaramin yaro wanda a cikinmu ma shine ƙarshen haihuwa, tunda ka sani Ismaila sati nawa ya bashi, ni sati nawa na bashi, sai da ya zo duk da kusan dai a watanni tsakaninmu, amma Musa shine ƙarami a cikinmu.
Haka ne.
Ya zo kuma ya fara soyayya da iyayenmu, to ba zai yiwu ba.
To yaro, kai haƙuri.
Na yi.
Ka daraja ni.
Na daraja ka.
Ka kuma bani kimata.
Na baka kimar.
Allah ma albarka.
Allahumma.
Amma ka bar min abin nan a hannuna.
Allah ya
Dama dan bana nan ne duk wannan abin, amma tun da na zo in Allah da duk za a abin a gama.
A yi ta kowace wace. Na barka lafiya.
Na gode.
Yawwa.
Madalla. Kai, ban ga ta zama ba. Bari na je in sami yaron nan inda ike. A yi ta ta ƙare.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a, Firdausi, yau ke ce a gidan namu?
Da Allah dakata. Kin ga bana son munafunci da daɗin baki. In ban da tsabar munafunci a ce ke ce zaki sa Musa ɗan malam ya je ya rasa da wacce zai yi soyayya sai da mahaifiyarmu?
Ni ce zan sashi je yayi? Ya za a yi ma in tura Musa in ce je so mahaifiyarku? Ni na san ma abin da yake yi.
Dan Allah dakata malama, ba abin da bamu sani ba. Ya mana wani shigo shigo ba zurfi, wannan fa abin duk ke fa kike shirya shi fa. Duk fa shirin ki ne fa, mun san fa da komai fa. Da Allah dakata malama.
Yanzu rashin kunya ku zo ku yi min kenan.
Ai dama haka zaki ce, in har yana neman zaman lafiya kawai ya fita daga sabgar gidansu. Da fatan kin fahimta.
Ni zuwa ne in gaya miki. Ka shedi na zo in miki, saboda in na gaya miki kamar na gaya masa ne. Daga yau sai yau kai ya sake ya kuma kuskura ya ce zai je gurin mahaifiyarmu. Don mahaifiyarmu ba sa'arsa bace ba. In yana cin ƙasa ya kiyaye ta shure, in hauka yake ji da shi wallahi namu ya ninka nasa, saboda na fahimci shi ɗan hau ne. Da Allah zo mu tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau kuma abin da Musa ɗan malam ya ja min kenan.
Ƙarafunan mota, batirin mota, batirin sola, a kama siya. Kwamfureso, lagireto, maganeto a kawo.
Wannan sana'a taka ba wai sana'a kirki bace ba.
Wace?
Wace kake yi ta gwangwan?
To yanzu wannan da nake ta me?
A sato can a kawo ma ka saya, ni shine ban yi.
A gaban ka aka ɗauko?
A haka suka ce.
Tukunya ta aka je har gida cancakar ta aluminium aka ɗauke, za a ɗora sanwa.
Kuma ci aka yi tana nan?
To ba ku ne yame yame ba, kowanne kaya da kwatam aka kawo kun haɗa.
Kai kaga haka. Ajiya. Tunda abin ya riga ya zama haka, wallahi ke zambi, amma shi ba zan bi shi ba.
Shi ma ka bi shi sile, ina da
Kuma wallahi baba, ai ka san Ibrahim.
Ubana kenan.
To ya zo. Wallahi Allah.
Kai tun da ka riga ka zama watsatse, ka je ka dora daga inda ka tsaya.
Dan babanka bai samu albarka ba, babanka ta sama, ai kayi nasara, an rage hanya.
Irin ya bar gida.
To ba zai zauna min a gida ba, shi ya gina min. Shi ya gina min.
Ki bar shi, tafi nono fari.
Na ce tafi nono fari.
Wurin yanzu ba a ƙarƙashin kulawarka nake ba, a ƙarƙashin duniya nake. Umma, yanzu addu'ar ki kawai nake so, ba na son ta wani. Ki min addu'a duniya ta kula da ni. Duniya ki kula da ni.
Da uba ake ado ba da riga ba.
To ni kuma da karuwai zan ado.
Wannan wani irin lamari ne?
Ai duk mutumin da ya ce maka dan gwangwan yana harka rasit, iya yi ne, wai kai da uwar miji a kasuwa.
To ina da manya-manyan barayin mota a hannuna.
To.
Kana sayan babban mota ita ma?
Duk mutumin da baka san shi ba, in ya kawo ma kaya, kar ka siya.
Kai ɓata gari ne, kana koya yara ɗauke ɗauke, kana sayan kayan sata, kana sayan motar sata, kana ja musu zagi, ana zagin yan gwangwan, ana ce yan gwangwan barayi, maganganu dai marasa daɗi, kuma magana ɗaya biyu an ce sille sille sille, an kira sunan kafi sau 70,000.
Ko shi yasa na ji gabana yana faɗuwa, zuciyata tana tashi. Samun shi lungun nan na wace area ne?
Eh, nan ne kawai karaye da shi.
A masallaci wani ɗauko shi ina aiki.
Don a masallaci ka ɗauko shi yana aiki, ba dole in auna ba.
Da shi suke karatun Qur'ani.
Ni na shirya, saboda haka wannan yarinya ta da ta shirya wannan ajo, zan mata kyauta ta bajinta. Na ba ta leta hai.
Arzikin da ba kura Sadan gwangwan duka ta kace. SG, SG,
Ne bebinki. Ashe ke baki da mutunci. Ashe ke maciyar amana ce. Ita munafuka take kin kai. Sha sha sha!
Kamare ni?
Na da ke ku.
To ni kuma me
Abin da za a yi mun a yi mun.
Dan malam, kar ku sake, ku sake. Yaƙin halin malam, to sai ku riƙe, ku riƙe. Yaƙin halin malam, dan malam, yaƙin halin malam, yaƙin halin malam. Dan malam, yaƙin halin malam ya ɗau tsari na wulaƙanci. Dan malam, yaƙin halin malam. Dan malam, yaƙin halin malam ya ɗau turba a ta zalunci. Dan malam, yaƙin halin malam. Dan malam, ga dan malam, ga dan malam. Dan malam, yaƙin halin malam. A to me ka dakata, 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 dan malam ne. Dan malam, yaƙin halin malam. To kar ka taɓa shi, kar ka tsokano shi, kar ka riƙe shi, kar ka jangwalo shi. Ita gidan rana kar ta yi nishi, duba ɗabi'ar da halayen shi, shi ma bai ya gane kan shi. Dan malam, dan malam. An aurar mai ya aura, an bata mai ya bata, an gaya masa ko ya rawa, sai dan malam. Gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan, gashi nan. Dan malam. Ya taho, ya taho, ya taho, kar da fa ya shigo. Dan malam, dan malam, dan malam, dan malam. Eh.